Profesa Makari ya yi don cikin maganar da ya faɗa kwanan nan, wacce na san tana nan tana tada ƙura a social media, shine maganar da ya faɗa, ya ce yana da wani malami. To shi malamin yana iya sauke ƙur'ani ƙasa da minti 30. Malamin wannan hadishi ne daga bashin Profesa Makari. Kun san akwai hadisi ko? To akwai kuma hadishi. To wannan hadishi ne daga bakin shi Profesa Makari yake hikaito wannan hadishi, yake cewa an ainihin wato faɗa wannan ainihin wato hadisin. Ina jiran abin nan ɗin ya buɗe ne, sannan sai mu danna mutane su ji muryarsa, sannan sai in biyo ta da bayani da wasu bayanai ma da yi a wasu munasabobin, duka mutane za su ji da izinin Allah. A dai shari'ar da Allah ya aiko annaba da ita, wacce aka yi wahayinta a Makka da Madina, take da Ƙur'ani wanda ya sauka surorinsa Makka da Madina 114, na rantse da Allah bai yiwa. To ɓanna ta farko da 'yan ɗariƙa suka yi, raba addini gida biyu zuwa gida uku, cewa akwai shari'a, akwai ɗariƙa, akwai haƙiƙa. Da haka ita shari'a suna kiranta ta gama garin mutane, ɗariƙa ita ce ta khasa, haƙiƙa ita ce ta khasatul khawas. So dama abin duk da kake ganin ya halatta a shari'a, to akasin haka na iya faruwa a haƙiƙa. Shine abin da ake iskali. Da haka nan muna da maganganun wani da yana fassara diwani, da ya zo faɗin Allah subhanallazi asara bi abdihi laylan min al-masjidil harami, sai ya ce manzon Allah yana bawa ne daga masjidil harami zuwa masjidil aqsa zuwa sama, amma annabi ya kai wani wajen da ba Allah ba bawa, da bawan da Allah duka da abu ɗaya ne. Wanda wannan muna da mare shi, amma bari mu ji maganar shi Profesa Maka.
Ina cikin wanda suke kowa kusanci da shi, Allah ya ji kansa da rahma. Ina cikin wanda suke kowa kusanci da shi, mutum biyu ko uku da suka fi kusanci da shi, ina cikin su. Malami na.
Na san ana ji a haka yi malami na.
Malami na ina cikin wanda suka fi kowa kusanci da shi, Allah ya ji kansa da rahma. Ina cikin wanda suka fi kowa kusanci da shi, mutum biyu ko uku da suka fi kusanci da shi, ina cikin su.
Wanda a cikin ɗaliban ba a wajen malamin yana cikin ulaikal muqarrabuna, yana daga cikin ashabul maimanati, shi a cikin ɗaliban. To bari ku ji abin da yake cewa.
Yana sauke Alƙur'ani a ƙasa da rabin awa, wallahi yana sauke Alƙur'ani a ƙasa da rabin awa sauka.
Kun ji har da rantsuwa, ya rantsi da Allah malamin yana sauke Ƙur'ani a ƙasa da rabin awa, tare da rantsuwarsa da Allah malamin yana sauke Ƙur'ani a ƙasa da rabin awa. Wannan hadishi ne daga bakin Profesa Makari. Bari ku ci gaba da jin shi.
Bakara zuwa Nasi an sauka, wallahi ba labari bane, abu ne da mun sani, a gaban mu aka yi, ba wai kullum haka karahis ɗinsa yake.
Kun ji ba labari ba ne, ma kana hadisan yuftara. Shi kai na gaban shi suka ya fahimci cewa fa yanayin yadda aka mai zuru ana kallon shi, ya fa fahimci akwai matsala fa. Shi yasa yake akkada musu cewa fa wannan maganar fa ma kana hadisan yuftara, ba wai kirkirarren labari ba ne, a'a, a gabansa aka yi. Bari ku ci gaba da jin shi.
Hizbinsa yake yana buɗe safahat kaman haka, kuma saboda karatun ya tashi daga harshe ya koma zuciya, ya tashi daga zuciya ya koma aklu, ya tashi ya koma ruhi, ya tashi ya koma sirri. Saboda haka abin kawai ka bar shi.
Wanda ya tashi daga kaza ya koma kaza ya koma sirri, abin kawai ka bar shi. To za ku ji kuma wata magana tashi shi Profesa Makari.
Iya ba sai ka ce kalamu launi ya ilastu afamu li annani ana ana wa hum hum. Sallu ala nabi karim. Allahumma salli ala sayyidina.
To kun ji wannan magana. To su kuma Ahlus sunna, duk yadda zaka ba da wani abu na ajaibu na wani, farko abin da muke auna ka da shi, ya alakar abin da karantawan manzon Allah.
Idan abin ya saba wa karantawan manzan Allah, duk yadda ya burge wasu, mu kuma zai burge mu ba. Yanzu kwanan nan wannan wali wanda suke ce masa Shehu Gibri, mutumin guri ɗin nan, wani ya zo yana ba da labarin karamar shi, an rasa ruwa, an tafi ya je ya an yanka sa, an yi waye, nan da nan ruwa ya sauka, sai da aka yi sati kaza ana ruwa. Na ce aikin banza yi. Na ce aikin da ya saba wa karantawar annabi, ba haka annabi ya ce a fita roƙon ruwa ban an rasa ruwa. Shikenan kawai. Dukkan ɗalibin da yake da alaƙa da karatun ƙur'ani ya san cewa muna da maratibu na karatun ƙur'ani gida uku. Akwai maratib na farko da suke ce masa at-tahqiqu, shine mataki na farko, wanda suka ce shine al-bat'u wat tarassul, wato yi a hankali fil qira'ati, a wajen karatun ƙur'ani, ma a mura'ati jami'a hakamit tajwidi, tare da kula da dukkan hukuncin tajwidi, fil qira'ati min ghairi ifrati, a wajen karatu, wajen kula da hukuncin tajwidin ba tare da wuce gona da iri ba. Dan shi ma wajen tajwidin ana samun wuce gona da iri. Dan na san kwanaki kun san wani da aka yi ta fama da shi, ya hawa halar da ɗalibai wajen musabaka, wanda aka sa mai suna Haƙiƙil Hamza. Ɗalibi zai zo ya zauna ya yi karatu har ya tashi bai wuce isti'aza ko bismillah ko ayar farko, wanda shi ma da aka zo aka bibiye shi, sai gashi wajen wuce gona da irin shi ma ya faɗa kurakuran da ya kamata a ce an gyara wa ɗalibai, shi ma aka dawo ana gyara mai. Ta ko waɗanda suna da tashaddudi wajen abin da ya shafi a hakamu na tajwidi. Abu na biyu shine martaba ta alhadru. Shi alhadru shine suka ce idrajul qira'ati wa sur'atuha wa takfifa, yin karatu da gaggawa, wa iqamatul i'rabi, da tsayar da i'rabi, ma'a mura'ati jami'i ahkamit tajwidi, tare da kiyaye dukkan hukunci na tajwidi, fil qira'ati, a wajen qira'a, min ghairi tafriqin, ba tare da sakaci shi kuma ba. Sannan mataki na uku shine at-tadwir. Shi at-tadwir shine at-tawassut baina at-tahqiqi wal hadr, ka zama tsaka tsakiya tsakanin wancan matakin na farko da wannan matakin na biyu. A ƙarƙashin wannan ne malamai suka ce idan ka zo karatun ƙur'ani kai tartili, to ya ƙunshi duka guda biyu, da alhadru da kuma abin da ya shafi at-tadwiru. Amma ba za ka yi alhadru da at-tadwiru bai shafi wancan matakin na farko, at-tahqiqu. Sannan suka faɗi cewa matakin karatun ƙur'ani wanda ya fi kowanne shine wanda Allah ya ɗora annaba a kansa ne, ya ce masa warattilil qur'ana tartila, da kuma wala ya'tunaka bi masalin illa ji'inaka bil haqqi wa ahsana tafsira. Kafin nan sai da ya cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, Allah ce kadhalika linusabbita bihi fu'adaka warattarnahu tartila. Da haka sun yadda a matakin karatun ƙur'ani babu kamar abin da ya shafi ainihin wato tartilu. To wannan matakin na tartilu a wajen karatun alƙur'ani, da haka malamai suka yi magana cewa wanne ne ya fi falala cikinsu, mutum ya karanta ƙur'ani ya ƙoƙarin sauke shi, ko ya karanta ƙur'ani a mataki na tartilu wanda ya ƙunshi tadabburi da kuma ma'anonin ƙur'anin? Sai wasu suka kafa hujja da hadisin Abdullahi ɗan Mas'udu, suka ce la'akari da annabi ya ce man qara'a harfan min kitabillahi, wanda ya karanta harafi ɗaya na littafin Allah yana da kaza. Sai wasu suka ce a'a, wannan matakin na biyu shi yafi, kuma a kansa ne da yawan magabata suke wajen kula da karatun ƙur'ani a hankali da kuma fahimtar ma'anarsa. Shi yasa duk dalilin da za a kawo maka, kamar yadda zan faɗa, a ce maka sai da na Usman ya sauke ƙur'ani a dare ɗaya, dalili ne da bai inganta ba. Ko kuma a ce maka magabaci wani ya yi kaza, ko kuma a ɗauka cewa hadisan da annabi ya hani akan wannan matsalar hanin bai zo masa ba. Wannan shine ga hadisi cikin littafin al-Imam al-Bukhari, babu ya buɗe babun fi kam ya qara'ul ko yuqra'ul qur'an, a yaushe ne ya kamata a sauke al-Qur'ani. Ya kawo hadisi mai lamba ta 552, hadisin Abdullahi dan Amru yake faɗa cewa an kahani abi mar'atan, babana ya aura min wata mace mabuciyar daraja.
Fa kana yata'ahadu kannatahu, sai zamanto akwai wata ‘'yar uwan mahaifiyarsa da yake kai mata ziyara. Fa yas'aluha an ba'aliha, sai ya tambaye ta dangane da mijinta. Fa taqulu, sai ta ce masa: ni'imar rajulu min rajulin lam yata lana firashana firashan, ma dalla da wani a matsayin mutumin kirki, sai dai ko kwantawa akan shimfiɗa baya yi. Ma'ana wanda bai kwanta da daddare ba akan shimfiɗarsa, kinaya ne ya fahimci matarsa ma bai da lokacinta. Walam yufattish lana kanafaha mundu atainahu, tunda yake bai taɓa gefen abin da ke ɓangaren sa ba tun lokacin da muka zo masa. Falamma tala zalika alaihi, lokacin da wannan abin yayi tsawo, sai zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari fa ga abin da fa yake faruwa. Sai manzon Allah ya sa aka kira shi, sai ya ce masa: kaifa tasumu fi kulli yawmin, ya kake yin azumi kowane wuni? Sannan wa kaifa taktimu, ya kuma kake sauke alqur'ani? Qala, sai ce: kullu lailatin, kowane dare. Qala, sai ce: to sun fi kulli shaharin salasa, to wancan azumin da kake yi yau kayi, in ka ɗauki azumi da daddare kuma baka da lokacin matarka, karatun ƙur'ani kake yi. Manzo Allah ya ce mai sakku dawo ka dinga yin azumi ƙwaya uku a kowane wata. Sannan sai ya ce masa: wa qara'il qur'ana fi kulli shahr, qur'ani kuma ka dawo ka dinga sauke shi a kowane wata. Kaga matakin farko da annabi ya dora shi shine sauke qur'ani a kowane wata ko? Ni yanzu da nake faɗa maka ba tatsuniya nake faɗa maka, magana nake faɗa maka tabbatacciya daga karantawar manzon Allah. To su kuma ba haka suke yi ba, sai dai kawai mutum ya zo ya baka labarin wata tatsuniya ta iska. Qala, sai ya ce, qultu, sai na ce, utiqu akthar min dalika. Sai ya ce manzon Allah, zan iya yin sama da haka. Sai ya ce masa: sum salasata ayyamin fil juma'ati, to kai azumi guda uku a sati, menan ayi kwana uku yana azumi, kwana huɗu baya azumi. Qultu, sai ya ce, utiqu akthar min dalika, to zan iya yin sama da wannan. Qala, sai ya ce, aftir yawmaini wa sum yawman, to ka ci abinci kwana biyu sannan ka dawo kai azumi kwana ɗaya. Qala, sai ce manzon Allah, utiqu akthar min dalika, zan iya yin wannan. Sai manzon Allah ya ce masa: to sum afdala sawmi. Kaga da azumin kullun yake a shi, to sai annabi ya ce dawo kai azumin da yafi, shine siyamu dawo, kai azumi yau, gobe ka sha, jibi kai azumi. Kaga a wata zai huta sau 15, sannan ya azumi sau 15. Sannan waƙira'il fi kulli sab'i layalin marra, sannan ka yi ƙoƙari a kowane sati ka sauke alƙur'ani sau ɗaya. Wannan sahabin fa da manzon Allah ya bashi wannan shawara a farko, lokacin yana matashi ne da yarinta a jikin shi, annabi yake cewa ka yi kaza, yana cewa zan iya yin sama da haka. Lokacin da girma izo masa, sai da yayi da na sani ya ce, falaitani qabiltu rukhsata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa dhaka anni kabirtu wa da'uftu. Yace ina ma a ce na karɓi rangwamen da annabi mun san da yake cewa rage kaza. Yace wannan ya faru lokacin da girma izo mu. Fa kana yaqra'u ala ba'd ahlihi as-sub'a min al-qur'ani bin nahari, da haka dole ya dawo yana karanta alqur'ani a kwana bakwai ko sub'i. Wallazi yaqra'uhu ya'riduhu min an-nahari yakuna akhaffa alayhi bil-layli, har zuwa inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa a wa qala ba fi salasin wa fi khamsin wa aktsaruhum ala sab'i, har ya dawo inda manzon Allah ya ce masa to ya sauke Qur'ani a kwana bakwai, kada yi ƙasa wato da kwana bakwai, wa kada yi sama ya wuce kwana ainihin wato bakwai. Da haka yake cewa faraq annabiyya qala Abu Abdullah wa qala ba'dun fi salasin wa fi khamsin wa aktharuhum ala sab'in. Hadisi na gaba da Imam al-Bukhari ya ƙara kawo hadisin Abi Salama, qala ya ce wa ahsibuni, ya ce sami'tu ana min Abi Salama an Abdullah bin Amr, yake cewa annabi ya ce masa iqra'il qur'ana fi shahri, ka dinga sauke alqur'ani a cikin wata. Qultu, sai ne ce inni ajidu quwwatan hatta qala, ya ce ina da ƙarfin da zan iya yin sama da haka. Yace haka annabi ya dinga ragewa har aka zo inda ya ce faqra fi sab'in wala tazid ala zalika.
Ka karanta Alƙur'ani ka sauke shi a cikin kwana 7, kakka sauke shi sama da haka. Kun ga kenan matakin farko, ƙasa da haka. Kun ga kenan matakin farko shine wata ɗaya ko? Daga nan sai ka yi ƙasa har a zo kwana nawa? Kwana 7. Al-Imamu Abu Dawud da ya tashi kawo hadisi babu tahzibil Qur'an, hadisi na 1394, hadisin Abdullahi shi da Ibn Amr ɗin yake cewa manzon Allah ya ce la yafqahu, ba zai fahimci alqur'ani ba, man qara alqur'ana fi aqalla min salasin, duk mutumin da yake karanta alqur'ani ya sauke shi ƙasa da kwana 7. Haka manzon Allah ya ce. Ibn Majah ya kawo wannan hadisin babu fi kam yustahabbu yuhtamul qur'anu, babin da ke magana yaushe ne ake so ka sauke alqur'ani. Ya kawo musannaf na Ibn Abi Shayba, shi ma ya kawo wannan cewa babu idza sami'ta sajadata wa anta tusalli wa fi kam yuqra'ul qur'anu. Ya kawo asari na 5946 na Abdullahi dan Mas'ud cewa manzon Allah ya ce man qara alqur'ana fi aqallin min salasin fa huwa zajiru. Sannan Ibnu Majah isa ke buɗe ya cewa babu fi kam yustahabbu yukhtamul qur'anu. Ya kawo mai lamba ta 1348, hadisin Sa'ad bin Hisham, Nana Aisha take cewa la a'lamu nabiyallahi sallallahu alaihi wasallama qara alqur'ana kullahu hatta as-sabah. Nana Aisha ta ban taba sanin wani dare da wai gashi wai annabi ya karanta Qur'ani daga bangonsa zuwa bangonsa bai sauƙi. Tace bata san wannan daren ba, Nana Aisha. To sai ga su wanda an same su a ƙasa da minti 30 ma sun sauke Qur'ani. To tunda aikinsu ya ci karo da aikin annabi, ku ban musu kayansu. Dama suna da aƙidar cewa waliyai sun fi annabawa, ko kuwa? Duk wanda ya kawo aiki aka ce yayi, idan aikinsa ya fi na manzon Allah, to mun bar masa aikinsa, mun tsaya kan na manzon Allah, shikenan kawai. To da haka malamai suka kawo, kamar yadda Imam Nawawi ya kawo cikin Al-Azkar da At-Tibyan, duk wata magana da za a kawo maka a ce maka wane ya sauke Alƙur'ani a dare ɗaya ko wani abu makamancin haka, to malamai suna ɗaukar cewa hadisan da annabi ya hani cewa ba a sauke ƙur'ani ƙasa da kwana 3, wannan sunnar ba ta zo masa ba ce, ko a kawo abin da bai tabbata ba a jingina masa. Shi yasa Al'allamatul Albani da izo cikin Silsila ƙarƙashin wannan maganan a mujalladi na 5 shafi na 600 ya ce khatmul Qur'ani fi aqallin min salas khilafu as-sunnah, sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ya saɓawa karantar manzon Allah. Yace wa nahnu muta'abbaduna bittiba'in sunnati nabihi, ya ce mun kuma Allah ya bautar da mu da mu bi sunnar Manzon Allah wa hadihi da kuma shiriyarsa al-musali ila ridwanillahi wa mahabbatihi, wacce za ta sadar da kai zuwa ga yadda Allah da soyayyarsa, ma'a ma nukituhu fi nufusina min taqdirin wa ikbalin wa ijlalin lis-salafi, tare da girmamawa kuma da abin da aka ruwaito aka ce wasu magabata sun yi aka sun haka. Yace tare da girmamawa gare su, amma ba yadda za a saki abin da ya tabbata shi annabi ya karantar da mutane a koma akasin haka. Da haka malamai suka ce abin da ake ɗauka, duk wani daga cikin magabata da aka ce maka yayi akasin haka, to wannan sunnar da annabi ya karanta cewa ba a sauke Qur'ani ƙasa da kwana 3 ita ce bata zo masa ba, shi yasa yayi sabanin haka. Wannan shine uzurin da aka yi. Ina fata an fahimta. Ba dai ka cewa annabi ya taɓa yin haka, kuma ba ka cewa ga inda annabi ya karantar da haka ya ce a sauke ƙur'ani a ƙasa da minti 30. Amma su ‘yan ɗariƙa suna da wannan karama.